Mummunar ambaliyar ruwa a Libya da bala'in girgizar ƙasa a Morocco su ne mafi munin abubuwan da suka faru a baya-bayan nan a Afirka. Duka ƙasashen guda biyu suna yankin arewacin Afirka kuma suna da iyaka da gaɓar ruwan Bahar Rum. Me ya janyo waɗannan masifu ga ƙasashen guda biyu? Menene tasirinsu ga al'ummar yankin? Bari mu duba batutuwan ɗaya bayan ɗaya. A daidai lokacin da mutane a sauran sassan duniya ke barci cikin salama ranar Juma'ar 6 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 11 dare, wata mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.8 a ma'aunin Richter ta afkawa ƙasar Morocco. Girgizar ƙasar ta yi ɓarna a yankuna da dama na ƙasar, amma ta fi tasiri ne a yankin Marrakesh mai ɗimbin tarihi, inda ta rusa muhalli da garuruwa da ƙauyuka, kuma ta kashe dubban mutane. Cikin wuraren da girgizar ƙasar ta yi wa illa har da waɗanda hukumar UNESCO ta martaba ta ayyana su a matsayin wurare masu ɗimbin tarihi. Cibiyar binciken yanayin ƙasa ta Morocco ta ce wannan girgizar ƙasar ita ce mafi muni da ta auka wa ƙasar a cikin shekaru 100. Girgizar ƙasa dai takan faru ne sakamakon motsin da fayafayen da suke shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa sukan yi lokaci-lokaci. Duk da cewa girgizar ƙasa abu ne da bai fiye faruwa a yankin Afirka ba, amma bincike ya nuna cewa wasu daga cikin ƙasashen Afirka suna kan irin wannan faifan ƙarƙashin ƙasa wanda yakan goce a wasu lokutan. Cikin ƙasashen har da waɗanda suke yankin arewacin nahiyar Afirka. Bayan kwana 2 da faruwar wannan masifa ta Morocco, sai ga wani babban bala'i na ambaliyar ruwa da mahaukaciyar guguwa sun afkawa ƙasar Libya. A Libyan ma dai dubban mutane sun mutu, dubbai sun ɓata, sannan wasu dubban sun tagayyara. Musamman a yankin Darna inda abin ya fi tsamari. Sauyin yanayi shine babban abin da ake ganin yana janyo irin wannan ambaliyar ruwa, wanda masana suke cewa a wasu lokutan aikace-aikacen ɗan adam ne suke ta'azzara aukuwarsu. Manyan ƙasashen duniya irin su Turkiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun yi ta rububin kai wa ƙasashen nan agaji. A yanzu dai ma'aikatan agaji da ƙwararru sun ce za a ɗauki tsawon lokaci ana ganin mummunan tasirin waɗannan bala'o'i kan tattalin arziki da zamantakewa a ƙasashen da abin ya faru, wato Morocco da Libya.